Abin da za ka yi yanzu shine in ka copy link ɗin kamar haka, sai ka tafi kan MetaMask ɗinka. Idan ta buɗe maka, abin da za ka yi na gaba, bari mu jira ta ɗan buɗe tukunna. Kun san MetaMask tana ɗaukan network haka sosai wani lokacin. So idan ta buɗe maka, sai ka dawo daga sama nan. Bayan ka gama buɗe wallet ɗin kenan. Kun ga yanzu wallet ɗin ai akwai ZK, gashi nan Era Mainnet wanda na buɗe, wannan shine ainihin mainnet blockchain ɗinsu kenan. Sai kuma wannan Era testnet, wannan shine ainihin testnet ɗinsu. Sai ka dawo kan testnet ɗin. In ka dawo kan testnet ɗin, sai ka taɓa browser ɗinka idan ka yi updating ɗin Trust Wallet ɗinka. In baka updating ba kuma, sai ka taɓa nan guda ukun nan. In ka guda uku, ka je kan ainihin browser. Sai ka zo kan browser, sai ka pasting ɗin wannan link ɗin. Da ka yi pasting, to zai kawo ka cikin ainihin Goerli portal. So abin da za ka yi shine in ya kawo ka, misali, bari mu zo ainihin kan wallet ɗin. So in ya kawo kamar haka, sai ka duba da ƙasa nan. Sai ka gani akan mainnet take ko akan wannan. Kun ga nan mainnet ne, sai ka mai da shi nan ainihin ZK Era Goerli kamar yacce yake a nan, sai ka mai da shi nan. So sai ka dawo kan ɗigo guda ainihin ukun nan. In ka dawo da shi kan ɗigo guda uku, sai ka taɓa wannan wajen faucet ɗin. In ka taɓa wajen faucet, sai ka danna request fund from faucet, sai ka taɓa, zai kai ka direct zuwa kan Twitter ɗinka. In ya kai ka kan Twitter kamar nan haka, to me suka ce? "I am claiming test tokens for ZK SYN Era." Sai ka danna tweet, sai ka yi posting a tweet. To kana posting, za su turo maka testnet ɗin. Kana duba cikin wallet ɗinka, misali kamar nan, sai ka sako ƙasa kan wallet ɗinka nan. Za ka ga sun turo maka idan kana da mutane sun kai mutum 50 a kan Twitter ɗinka. So wannan shine insha Allah. So bayan ka gama kuma, sai ka dawo kan bridge gashi nan, ko kuma ka dawo kan wallet ɗinka misali. Amma bari mu gwada wajen bridge, sai ka dawo kan bridge misali nan. So idan ka dawo kan bridge nan, za ka iya danna withdraw misali. Sai in danna misali withdraw. Na danna withdraw misali, sai in zo in taɓa kan ainihin Ethereum ɗina nan. Misali ga coin da suka bani nan. Akwai DAI wanda yake ɓangaren testnet guda 300. Akwai ainihin 100 link. Akwai ainihin 300 USDC. So misali ina so na yi bridging ɗinsa. Zan iya taɓa shi haka. Na taɓa shi haka, kun ga ya dawo. So ina so in mai da shi ya koma kan ainihin Ethereum Goerli, sai in danna kamar misali max haka. Danna max, sai in danna withdraw. In danna withdraw, sai in taɓa confirm gas fee. So at least up to 1 hour, yakan ɗauki 1 hour kafin ya gama. To kun ga yanzu ya ma gama ma, transaction submitted successfully. Gashi nan, go back to your wallet. To kun ga in muka koma kan wallet ɗinmu, da za mu ga muna da DAI guda 300. Amma idan muka duba misali, mu dawo kan wallet ɗinmu of course. So kun gani inda muka tura asset ɗinmu kenan inda ya sauka. So wannan shine insha Allahu abin da za ka yi kenan, ka gwada yin testnet ɗinka insha Allahu. So Allah ya bamu sa'a ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya samu. In kuka duba za ku ga nan da ƙasa ga smart contract history wanda na yi. So wannan shine insha Allah.